Bayan na yi posting akan cewa mutane duk wanda ke tambaya game da abin da ya shafi TIN, wato Tax Identification Number, ya mun tambaya a comment section. Mutane na ga sun yi reacting, sun min tambayoyi, kuma na yi alƙawarin insha Allahu zan dinga ɗauko tambayoyin nan na daga abin da ya sawwaƙa in yi bayani a taƙaice. Kaman tambaya na farko wanda aka min, wanda ya fito daga Sani Mai Gaskiya, tambayar da yake cewa meye amfanin ta, sannan dole ne sai ka yi ta, ta yaya ake yin ta? Da farko, amfanin TIN shine zai baka dama na cewa gwamnati za ta tantance ka da ganin cewa ya cancanta ka biya tax, wato haraji, ko kuma bai cancanta ka biya ba saboda yanayin samun ka. Daman kamar yadda muka faɗa a baya cewa ko kai mai karɓan albashi ne na gwamnati ko kuma albashi wanda yake a private ne, ko kuma kai ɗan kasuwa ne, akwai adadin samun da sai ya kai wannan adadin ne sannan za ka biya haraji. Idan kai kana karɓan albashi ko private ko gwamnati, mun san akwai abin da ake ce mishi PAYE, wato pay as you earn, ana ciran kuɗin haraji ne kafin ma albashinka ya shigo hannunka. To idan kuma kai ɗan kasuwa ne, akwai lissafin da ake yi na percentage, idan adadin samunka ya kai wannan, to sannan shine za ka biya haraji, in bai kai ba to gwamnati bata sa da kai ba. Amman akwai abubuwan da suke da amfani wanda ya zama dole sai ka mallaki TIN ɗin. Daga ciki akwai abin da ya shafi ainihin wato idan kana so ka ci gaba da amfani da account ɗinka na banki ko kana so ka buɗe account na banki, to ana buƙatar a ce kana da TIN. Amma fa kar ka damu, ko da baka da shi ba abin tashin hankali bane ba, kada wani ya tayar maka da hankali a ce dole sai ka yi ta sannan za a buɗe maka account. To ko da baka da TIN, matuƙar kana da NIN ɗinka, wato NIN ɗinka, da shi za a yi amfani a buɗe maka TIN. Idan kuma daman kai kana da account number ka ne kana ci gaba da amfani da ita, baka da TIN, shi ma kar ya zama wani tashin hankali, ba wai dole bane sai ka takura kanka ka samu, a'a, shi ma za a yi amfani da NIN ɗinka ne a yi maka generating TIN. Wannan jawabin kuma ya gabata tsakanin wato hukumar karɓan haraji ta ƙasa FIRS da kuma National Identity Management Commission NIMC, sun riga sun gabatar da jawabi cewa za a yi amfani da NIN ɗinka a generating tax identification number, TIN ɗinka. Sannan kuma abu na biyu shine idan kana so ka ci gaba da mu'amala da abin da ya shafi irin kamfani na inshora, irin abin da ya shafi investment da sauransu, waɗanda ya zamana cewa kana mu'amala na kuɗi shige da fice, ko kuma kana shigo da kaya daga ƙasar waje ko kana fitarwa, dole sai ka buƙaci NIN, saboda shi gwamnati za ta tantance ka ta ga adadin transaction da kake yi, sannan a ainihin wato karɓi harajin da ya dace a karɓa daga level ɗinka. Sannan kuma kada ka tashi hankalin, kamar yadda na faɗa, kar ka ce wai dole sai ka mallaki TIN, a'a, in ba haka ba za ka ci gaba da account ko za ka buɗe account, duk ba haka zancen yake ba. Ko kana da shi ko baka da shi, abu ne mai sauƙi, za ka iya yin rijistar TIN ɗin da kanka ta hanyar shiga website ɗinsu, wanda kuma zan yi dropping ɗin wannan a comment section insha Allahu. Sannan kuma abu na biyu, kamar yadda shi yake cewa dole ne sai mutum ka yi TIN ɗin nan, eh, dole ne in dai har kai level ɗinka ko ma'aikaci ko ɗan kasuwa ya kai samun ka na ka biya haraji, to dole da shi za a yi amfani a karɓi haraji. Sabida haka ka kwantar da hankalinka, ba abin tashin hankali ba ne ba. Eh, kowa zai samu TIN, kuma ba wai dole sai an ɗaga hankali ba, ko da ba kai ba za a maka generating ɗin shi automatic. So ina fatan wannan ya amsa tambayar ta Malam Sani Mai Gaskiya, kuma insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna mutane live inda za ka shiga website ɗin, ka shiga ka yi rajista na ka samu TIN ɗinka. Idan kuma kai kana da TIN baka san cewa eh kana da shi ko baka da shi, baka sani ba, kuma alhalin kai ma'aikaci ne kamar yadda na faɗa. To a wannan website ɗin na ainihin wato Joint Tax Board, link ɗin da suka bayar, idan ka shiga link ɗin nan, wanda na kamar nan da na faɗa zan yi drop ɗin shi a comment section. In ka shiga wannan link ɗin za ka ga yadda za ka yi verifying ka gani kana da shi ko baka da shi. Dan na samu labarin wasu har an fara karɓan kuɗin su, wai za a musu verifying na TIN da sauransu. Kada wani ya karɓi kuɗinka ya cuce ka, ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai in ka shiga website ɗin kana amfani da NIN ɗinka ko BVN ɗinka, zai fito maka da shi. Idan kana da tax identification number ɗinka za ka gan shi. Lambobi ne guda 13. Sauran bayani kuma zai zo a bidiyo na gaba insha Allahu. Kamar yadda na faɗa kuma, duk wani mai tambaya na kan abin da ya shafi TIN ɗin nan, kada ya wata wata Ya dropping a comment section. Mu haɗu a bidiyo na gaba, na gode.